Ni za ki wulaƙanci? Ɗazu na zo an ce baki na sake dawowa an ce baki nan, ina kika je?
To shikenan Balela, Umma ta aike ni kuma ba zan je ba.
Ke, bari in faɗa miki, wannan rashin mutuncin ba ni zaki wa ba. Kusan sau uku ina zuwa, kar ki ɗauka ma yanzu soyayya ce ta kawo ni, na zo in ci miki mutunci. Wallahi baki isa ba, irin wulakancin da kike mun dan kin ga wai na damu da ke, wallahi baki isa ba. In ban da haɗin zumunci ma, me zan yi da ke? Me zan yi da ke?
Wai kai akwai da yaushe sai dai in ga maka uzuri, amma kai ba ka taɓa min uzuri ba. Dan kaga ina son ka zaka gama abin da ka ga dama.
To an gaya miki ma yanzu son ki nake? Ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Bari in faɗa miki, idan kina cin ƙasa to ki je ki shuki, kuma ba ni ba ki.
To shikenan ka je. Dama soyayya ka ta zube min ma, ni ya rasa ma ya zan yi da ita. Tun da muka fara soyayya ka ban da kwanciyar hankali sai yanda kai da ni ban yi sanya abin gabana ba. To ka je, ba dai ka ce ka haƙura da ni ba, ka je ni ma na haƙura.
Haka zaki ce?
Na giya maka ɗin.
Bari in faɗa miki, idan kina cin ƙasa to ke yi ta shuki, ni ba sa'an ki ba ne.
Shi ne kamar ni bala.
An mare ki.
Balele lafiya. Lafiya. Balele. Wayo Allah. Balele na shiga uku. Wayo Allah.
Fatima, me wannan kuma? Ya haka, ya haka kuma?
Abba ya shiga uku.
Ya haka da ya haka. La ilaha illallah, ba shi kashe shi.
Wallahi ba ni ba ce.
Ya kashe kansa ne, Fatima?
Wallahi ba san me yasa shi. Wallahi ba ni ba ce. Balele.
Kai zai kashe kansa ne?
Wallahi shi da ɗayan ne.
Wallahi shi kaɗai ne. Ki da kashe shi.
Wallahi ba ni ba ce.
Tashi shi.
Abdul Jalal ne ya ɗauko kawo ya ajiye ta a gida. Na yi iya ƙoƙari na ta fita a gidan, na kasa.
Ka sani ba ni neman mata, ba ni shan giya. Maltina da sigari su ne abokan.
Shine ciwon hauka.
When life puts you through a test, you have to endure it because you never can tell what awaits you.
Ki taimake ni, ki rufa min asiri. Ni abin nan a sirrance, ba sai kin daga murya ba.
Wallahi ba zan yi ba, ni ba zan saba wa Allah ba.
Me zan gani haka?
Dan Allah, dan Annabi, ka yawo. Ba wanda zai sa. Daga ni sai kai sai Allah.
Ka sa a zazzage wannan foda da ka sa a sa a cikin wannan kaya kuma a ƙone ta. Idan ba haka ba, zan sanar da 'yan sanda.
Wani alƙawari ka ɗauka a kaina?
Ai wannan lokacin ya wuce. Bakin alƙalami ya bushe. Saboda ka riga ka rushe duk wani alƙawarin da zumuncin da ke tsakaninmu da kai.
Kai wasan kake ga kashe ne.
Haba Habiba, akan me zan neman kashe ki?
After losing her husband, a lady finds herself a stranger as she had too many hurdles to contend with. Picked by a good Samaritan who stands by her, her woes gradually become transformed to difficulties. Friend Studio presents Ranar Rabuwa. Ranar Rabuwa.
Buri yau ya cika, na ga abin suna a zaune.
Ni na amsa maka soyayya, zan bi ka jane.
Ki kula ki yaba mini, na ga abin kallo ido ne.
Kibiyar ƙaunar ka yau ta sokin har na yi rauni.
Yarda ki sakar mini, na ga abun muku ƙa'ida ne.
Bacci buɗe ido na kullum sai faman tunani.
Ni tattaki tashi mu taka rawar masoya.
Zo dube ni, da ni da kai mun zan masoya.
Kallo jagora, ƙauna ta jani, juyo juyo ke nake kira ki dubayya.
Ranar Rabuwa. Ranar Rabuwa.
Idan ka ga jan kare da jan baki, da alaman zai cizo.
Duk nacin kurma ba zai taɓa jin raɗa ba, kuma mai surfe ba za ta taɓa iya surfa dutse ba.
Rufe min baki, munafukar Allah. Kakkausar lafazi shi yake maganin arnan gaba.
Ranar Rabuwa. Ranar Rabuwa. A Shu'aibu Lawal movie starring Ali Nuhu, Shu'aibu Lawal, Rahama Hassan, Halima Atete, Tanimu Akawu, and others.
Ya dai haka take.
Raina fansa ne garan Hibba.
Allah shi ne kaɗai ya san gawar fari.
Ranar Rabuwa, screenplay by Abdulaziz Madaki, produced by Shu'aibu Lawal, story and directed by Isa Alolo. Ranar Rabuwa, coming soon.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah ɗaya buwayi gagar koyi da misalin masu misali. Ga wani sabon shiri ana tallansa a faifan da ya dace. Shiri ne tsaftatacce wanda ya daidai da irin fina-finan ku na kallo. Fitattu, fitattu.
Ya tafi tajari kaiful bahari, ya tafi tajari kaiful bahari, ya tafi tajari kaiful bahari.
تمام الحمد لله. يأتيكم من حياتي عمشين في يكون يتقربصون في الكتاب وإذا العين شمعة تكون في ترجين الضد إن حاطط يتلو على زي لاين على زي لاين.
Duka kuna kallon wanga shiri daga ƙasar gumin kamfanin nan Hijira Film Production. Su ne haka yanzu ma sun faka.
Fitattu, fitattu, fitattu. Hello.
Da haka da haka sun sake kawo muku wani sabo mai ma'ana da daɗin kallo.
Ba kai ba ne ka lalata. Na gaya ma kada ka dinga saurin fito da kanka. Ka bari sai ka jagara sai ya ci ya ci tukunna, sannan sai ka buɗe mara kanka.
Fitattu, fitattu, fitattu.
Dr. Bozionitis OFR, wanda ƙasa ce ta karrama ni ta kuma ainihin wato girmama ni. Don haka na baki Naira 120,000 in dollars.
Sau da yawa da yawa yawan mafiya yawan masu yawa sun fi nuna yawa wajen basaja da cuta.
Shi ke nan dala miliyan 1? Wayo Allah.
Sun yi fice da ƙwarewar aiki cikin nuna zamba cikin aminci.
Za ka zama kana daga cikin masu arzikin duniya, ka samu laida, ka cika su da dala miliyan daidai.
Ka nemi shirin, ki nemi shirin, kar ku saki wanga shiri ya nisanta da ku. Fitattu.
Fitattu ne, fitattu ne.
Ɗaukar nauyin kawo muku shirin Maryam Baffa. Shirya shirin tsaf Umar Uba Ja'e. Ba da umarnin shirin Baffa A. Sharif.
Haske ke haskawa.
Na yarda kina mun soyayya, ba zan ce komai ba. Shi hali zanen dutse, baki ce mun komai ba. Kuma soyayya wadda nake miki ba wai ƙarshe ba. A fitattu ne na taho miki, ba wai zan miki ƙarya ba.
Fitattu.
Asan soyayyar da nake maka babu misaltawa, kuma na yarda na riƙe alƙawarin karke na. Sun soyayyar ka gare ni a yanzu ya saukowa. A fitattu ne na taho maka ya tauraro kyakkyawa.
Fitattu.
Wannan daktar ita za ta dinga danno miki kuɗi ta ko'ina.
Ba su da aiki sai tallan baɗini, suna karɓa zahirin mutane kafin dubinsu ta watse. Da kun gansu sunansu ne 'yan damfara, da kun gansu sunansu ne masu zamba cikin aminci. Ku kwanda shirin kallon shirin, a cikin shirin za ku san shirin da za ku zarar hakan ta kusanta gare ku. Shirin na nan tafi, Fitattu.
Huh? Aine, what dey happen? Besoke, Besoke, Komole.
‘Yan mata, me zai razana ki ko kuma me zai tsorata ki ga kuɗi? Allah ya bani kuɗi barkatai ba adadi.
Kana ga mutane, mutane, mutane. Me haka?
Cikin gari za mu shiga yanzu mu nemo manya-manyan mutane.
Ita fa wannan harka da nake ciki ba za ka san sirrin ba, ka santa kuma ka ja da baya. Idan ka sani ko ka shigo ciki, ka san ba fita.
Hanya ce wacce take bara gurbin fasalinta shine shaidan.
Tauraron naki a
Masu amince mata su ne masu bin ƙarya da ganganci cikin kaucewa nuni na shari'a da sunnar falala ta Mahamudu bin Abdullahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Matsala ce ta aljanu. Aljanu? Eh, baka ga yara mai sai kai.
Kaucewa gaskiyar shari'a, binta kuma aminci da ƙaryar Iblis. Duba kenan.
Ga su a kan hannu.
Sun tashi tun
Kaf da su shiga Saudiya.
Ni kawai
a tsaye da jirgin nan a sama ko kuma mu barar da su mu sa kogi.
Da ita kaɗai ta tafi sai in ce a yi yadda ita, amma jirgin nan tare suka hau da ita da shi. Ni dai a sanya za a yi kawai mijina ya dawo.
Sa'a da zaɓi wanne ke gabatarwa ne wannan sabon shiri sunansa Malaman Zamani. Albarka Multimedia, wannan kamfani suke cewa ta fannin talla ku sai nasu ku yi kallo, yaya irin nawawar siyan zai sa su siyan ne.
Aminiya ta ce ƙawata ta bani lambar ka, ta ce mun ka iya aiki, akwai ƙoƙari.
Mun Allah ki dawo daki.
In dawo ina? Ni da na san hakan ne wallahi da yace da kamun Allah da. Ko an gaya maka niyyar iska ce.
Sha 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 ba wace ba ta da rabanta ci arziki. Kin zo na kike haka kullum kin tun zo mun kwaɗayi na. Wallahi sai da ne kamar in kira yar bama ɗan. Yar bama kina yi.
Me ke gudana bayan haka? Kan hakan fa menene akai Malaman Zamani? Shiryawa Hamisu Yusuf Aihaki, ɗaukar nauyi Hamisu Muhammad Mucu, ba da umarnin shirin Isa Yusuf Ayaki. Shirin Malaman Zamani.
Ai tauraron naki a
Yaya take gudanar musu da sauran al'umma?
Hajiya Toka. Ga ki kina dawafi.
Ai ce wannan.
Wannan tafiya an riga an yi ta insha Allah.
Kin ganki ko?
An kare.
Ga ki ga Laraba.
Matsalar ki abu ɗaya ne ya rage ki.
Ina da gaggawa. Yanzu gashi a nan ke da kike ɗawafi, me ita ki turere ni?
Duba ƙarya, kafircewa shari'a ne yinsa da kuma masu sanyawa a yi musu. Zunubi cikin zunubi, ina ƙarshe da irin saƙon da masu shirin suke nunawa. Ku siyo naku ku ga yadda ya ƙarshe, ga na cikin shirin da aka tsaro muku. Ku mallaka, ku sha kallon naku. Malaman Zamani yana nan fitowa.
Allah kina jin daɗi sosai wallahi. Ni yanzu kin san babban farin ciki na shine ga Allah ya na akan ki. San ki, ina ƙaunar ki. Babban buri na a rayuwata shine a ce yau ga ki nan na mallake ki a matsayin matata ta sanna. In ga na ɗauke ki cancak na kai ki cikin gida na kin zama matata mallake na. Wannan rana ai ba ƙaramin daɗi zan ji ba a rayuwa.
Ai a koda yaushe abin da nake fata kenan. Babban burina a duniyar nan in ga na buɗe ido na in gani a cikin gidanka.
Ki ce wallahi.
Ƙwarai da gaske.
Eh, ni ai ke nake cewa ko ne kika ce min to ne zan je in faɗa ma iyaye na su zo a yi magana aure.
To ai ma an riga ne. To ai na riga na kai magana ma cikin gida.
Allah.
Wallahi kai ko ake tara.
To shi in Allah ya kai mu jibi zan yi tafiya. Zan je in samu su kawuna da kowa a su tawo a zo a yi magana a zo a sa auren ma a auren nan dan gaskiya ni a gaba zuwa wurin kiɗin nan yanzu muna zaune ne a dining table muna cin abinci. Eh, irin muna hirar nan a cikin gidanmu. Ko ka ɗauke ki a kai min gidana.
Dan Allah.
Allah.
A ranar sai na fi kowa farin ciki.
Wurin mai tafiya ga ya fara tafiya.
To shi ke.
Mu je ki raka ni kuma ki raka ni.
To shi ke. A ba dole ba?
Ta mu. My sweetheart.
Ah, my darling.
‘Yan Fatima Fatima ‘yan mutuwa, ‘yan Fatima Fatima ‘yan mutuwa, Amina Uwa ‘yan mutuwa. Fatima Fatima ‘yan mutuwa, Fatima Fatima ‘yan mutuwa, Amina Uwa ‘yan mutuwa, Fatima Fatima ‘yan mutuwa, Amina Uwa ‘yan mutuwa, mai tsawon ɗan Ali ‘yan mutuwa, mai ɗan uwa ‘yan mutuwa, Fatima Fatima ‘yan mutuwa, ‘yan mutuwa.
Haba baba, ina ka shiga kwana biyu ina ta neman ka. Sama da ƙasa na neme ka na rasa ka.
Ya tsaya ko ina muna ɗan ina yin ɗaki ɗin mu, yanzu ma auna ni ƙin ƙinin ƙini, ina na yana.
Eh baba haba, kwana biyu na saba kullum idan na shige kan na ga na saba da kai. Kullum idan zan shige in ban ganka ba na jin daɗi. Kwanaki ma da na je gida in ba kasa gane kaina sai saboda na wuce ban ganka ba. Wai tsaya.
Fatima ɗan.
Baba ina da gurin aikin ka. Ko in dai ban ganka ba na san inda zan je in same ka.
Fatima ɗin, sun ɗan ɗumona a ina ne. Ana komai. Ana komai Fatima.
Shikenan. Haka da aiki baba. Ai to shikenan sai samu ma kamar aikin gadi a gidanmu. Kaga a kullum idan na fito ina ganin ka.
Aya Fatima.
Da matsala in Allah ya yarda.
Aya. Ina.
Za ka iya yi?
Yana ƙiƙirin ɗaya ne.
Shi kenan baba. Amma gaskiya daga yau kan ƙara rasa ka kwata-kwata inda ka san za mu ɓata da kai. Ka kuma da na saba ganin ka. Kullum na wuce ina ganin ka daɗi nake ji. To ba zan kama abinci ko?
Fatima ɗan mutuwa, ‘yan ɗan mutuwa, Fatima Fatima ɗan mutuwa.
Muktar, wato abin da ya sa na ce yarhamakallah. Wato ka san tafiyar mu gobe ce, shine ranar da za mu tafi insha Allah, ni da mahaifiyarka. Kasancewar wannan sabon canjin aikin da na samu. To abin da nake so da kai, ka yi aure kuma ka auri matar da kake so. Saboda haka sai ka kula da ita. Yarinyar nan iyayenta amana suka ba mu, kuma kai ma amana aka baka. Don haka ka kula da hakinta, ka kare hakinta. Zauna lafiya. Ka gani ni da mahaifiyarka tun da na aure ta ba mu taɓa zuwa gaban wani ya mana shari'a ba. Ya tsawon shekarun da muka yi. Don haka na fatan alheri ga wannan aure naku. Kuma wannan gida yau nake so in daɗa tabbatar maka da cewar ya riga ya zama naka, mallakarka ne halan malak. Kuma ko da mutuwa ne wannan gida baya cikin gado, gidanka ne, naka ne, na mallaka maka shi. Saboda haka gobe in zan tafi zan baka takardun na gidan don su tabbata a hannunka. Kuma ka san can ma ina da gida inda zan yi. In na dawo ma wannan gidan da na gyara nawa, to shi zan koma in zauna. Ba ruwana da nan. Sai dai in an samu ka samu dama ku je ku da ni, mu ma kuma lokacin da muka ga mun yi nishaɗi zo mu duba kuma ga yanda kuke, mu ga lafiyar. Wannan shine magana ta gaskiya.
Insha Allah, insha Allah. Mun gode, Allah saka da alheri.
An gode.
Allah saka da alheri. Mun gode sosai ba.
Amin amin. To, ni kuma abin da zan ce a nan shi ne, ki zama mai biyayya. Kai da tun da kake ba ka taɓa ganin ni da mahaifinka mun samu saɓani ba. Kar ka zo ka rufe musu ya da faɗa. Gaskiya, kuma ku zama masu ibada wa Ubangiji. Ko da yaushe a zama a cikin sallah ake ana bauta wa Ubangiji, Allah sai ya kaɗa fitintunu. Kuma ki zama mai biyayya, haka ake yi dama. Kin ji Fatima? Allah ya muku albarka.
Allah ba da zaman lafiya.
Mun gode sosai.
A wani tashi kai kai?
To me zai?
Ka iya wuya. To ni ma ai tashin zan yi. Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah ba da zaman lafiya. Ko jira
Wato sai da safe.
To Allah.
My sweetheart. Fati na ke. Ina son ki. Ina son Fati. My sweetheart.
Oh, my sweet darling.
Na ji daɗi sosai da Allah ya nuna mana wannan rana. Yau ga shi. Kin zama mata ta a cikin daren muna zaune muna hira. Kin ga iko Allah ko? Yanzu wannan gidan fa ya zama namu.
Saba daɗi na haka ina da lafiya ne. Allah. Yanzu da ina ce da ne da matsayin mijina.
Sai mu Allah godiya da ya cika mana burin mu ko? Allah mun gode maka. Fati.
Mami ka tuna. Da na ga kayi shiru.
Ina so ki rufe idanunki a yayin da fuskarki ta fuskanci ƙwayar idanuna. Sannan ina so kunnuwanki su saurari wasu bayanai za su fito daga harshen bakina da kyau, domin za su amfane ki nan gaba.
To mijina, Allah sa raina da zuciyata za su ƙara inganta da farin ciki a yayin da suka ji kalaman da suke bayyana daga harshen naka. A yanzu na shirya, ƙwayan idanuna sun fuskanci naka. A daidai wannan lokacin na rufe idanuna. Ina sauraron lafazin da muryarka za ta zo min da shi.
Wani farin albishir nake so na yi wa zuciyarki. Fati, ni ne Muktar, miji a gare ki. Farko ina neman afuwa a gare ki a bisa bayanin da nake so in furta miki. Ko da akwai wata kalma guda ɗaya za ta sosa zuciyarki, to ni manufa ta in faranta miki rai. Kada ki manta, shi Ubangiji idan ya ga dama zai iya jarabtan bawansa a kowane wani lokaci da abin da bai taɓa tunani ba ma. Sai dai ana so shi bawan ya kasance mai yawan tawakkali a koda yaushe. Na ga kin tashi hankalinki matuƙa, har na ga kina shirin yin bankwana da farin cikin rayuwarki. Kuma duk ba akan komai ba, sai dai akan halin da nake kasancewa a ciki. Ina so ki sani, ba ni buƙatar ganin tashin hankalinki daidai ga misƙala zarratin.
A yanzu farin ciki ne, annashuwata, walwalar zuciyata da kasancewarta a cikin annuri. Samun kwanciyar hankalina shine sautin jin sautin muryarka da take umarta ta da bin hanya mafi kyau. Mukutar, a yanzu kunnuwana ba sa jin sautin komai face sautin muryarka. Bisa ɗaɗaɗan kalamai da harshenka take bayyana min. Domin bin shawararka ita ce mafificiyar hanya a gare ni. Na karɓi hannu biyu ina sauraron lafazinka na gaba, ya mijina. Mukutar! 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 Inna lillahi wa Mukutar! Mukutar!
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sannu mama. Na wuni.
Lafiya ƙalau.
Ya mai jiki?
Da sauƙi, da sauƙi.
Ya ƙarasa.
Ya mai jiki?
Sauƙi da sauƙi.
Ya na ga bakin nata ya ɗan buɗe haka, da a rufe mata wani abar mata.
Alhaji, in aka ce za a rufe bakin nan kuma tunda ta samu bacci sai ta tashi.
Haka ne. Nura, wai har yanzu babu labarin shi Muktar ne?
Wato, ni kaina na rasa gane irin damuwar da nake ciki. Duk irin zare da zan yi a garin nan, da duk irin neman da ya kamata na yi, na yi iya ƙoƙari na. Dukkanin inda Muktar na san yana zuwa, ba inda ban ci gita ba a cikin garin nan. Abokanansa ba wanda ban iya fighting ɗina ba akan ko ina da masaniya akan inda Muktar ya shiga. Amma kowa sai ya ce bai sani ba. Ni kana da tunani na ya tsaya cak. Dukkanin wata dabara ta ta ƙare. Sai dai inda Ubangiji ya kawai akan wannan lamari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, Allah ya bayyana shi. Allah ya bayyana shi. Allah ya sauke.
Amin.
Wato, abin nan da yake bani mamaki shine a ce har yanzu bawan Allah nan ba mu samu labarinsa ba. To, amma za mu ci gaba da addu'a. In yana da ransa, Allah ya bayyana mana shi. In ma ba shi da ransa, Allah ya nuna mana wata alama wadda za mu gane cewar ba shi da rai.
Amin da girman Annabi. Amin.
Allah ya sa. Eh, Allah ya sa.
Ni Alhaji, abin mamaki ma a ce mutum babba haka a ce an neme shi a rasa shi a cikin garin nan. Abin nan gaskiya Alhaji abin mamaki a ciki. Wannan abin ya tada mu hankali, ya tada mu hankali fiye da kake tsammani Alhaji.
To amma ka gane babu girma a ɓatan mutum. Babba yana iya ɓata, ƙarami yana iya ɓata, kowanne ne. Mace ko namiji duk za su iya ɓata. Saboda haka kawai dai abin da za mu yi shine mu ta addu'a Allah ya bayyana shi. Allah ya bayyana shi, Allah ya bayyana shi, Allah ya sa a gan shi. Kawai ita kuma Allah ya ba ta lafiya.
Ni ga Alhaji an raba kuɗi masallaci a dinga yi wa yaron nan addu'a a ce amma an zauna shiru ba za a dinga raba kuɗi ana yin addu'a ba. Ba zai yi ba haka.
To ba a yi haka ba, a je za a bayar da sadaka. A yi addu'a. Allah ya nufa sai Allah ya bayyana shi.
In Allah Nura, baka san Maƙotar da mugayen abokai ba?
Gaskiya ni ban san Muktar da wasu abokanai ba ta zarba. Domin Muktar daga aikin aiki iyakacinsa gida sai masallaci. Bayan nan ba inda na san Muktar yana zuwa.
To, duk dai mu dai wannan magana dai guda ɗaya ce. A Alhaji kamar yadda kake cewa babban mutum kamar sai ɓata a neme shi a rasa.
Kuma wannan Alhaji gashi kullum jikin ƙara sanyi yake, inda ma ya fi damu na ke. Abu gashi da abin da za ka yi a asibiti. Sai dai Alhaji akwai wata alhamma da nake nema a gurinka. Ina son je ita wannan yarinyar a kai ta gidanka ajiye ta. Ba ma don kuma saboda ka ga ita ƴar uwarta ce mace. Aka fi sani abin da ke damunta.
Haka ne. To amma abin da ni nake so ka gane ba adalci ba ne yanzu idan muka ɗauke ta daga wannan gidan.
Zan kai ta wani gida ko gidana ko abu ne. Tunda dai gidan mijinta ne, to ita Hajiya za ta ci gaba da zama a mijinta har Allah ya ba ta lafiya. Babu wani abu.
Sai mu kawai Ubangiji Allah ya bayyanar da shi.
Za mu tafi, me kuke da buƙata? In ce ki faɗa mana abubuwan da kuke
Yanzu dai ina ganin ba abin da ake buƙata, amma na ga ta fi so a ɗan dafa mata ruwan zafi a sa ɗan madara haka a ɗan ba ta sha, ta ɗan daure ɗazu ta sha.
To shi kenan, za a kawo.
Saboda babu ya ƙare.
Za a kawo.
Fati Mukutar.
Fati, Fati Mukutar. Wayo Fati, Fati Mukutar, Fati Mukutar. Ranki ne ya riga da aminci, zuciya ke take kallo. Numfashi yana sassarfa za ya gushe, fuskar ki nake da biɗar na gani. Ina ganki shauki zai dawo.
Fati Mukutar mata da miji suna zubar Allah ke magani Fati Mukutar. Ranka ne ya riƙa da aminci, zuciya kai take kallo. Numfashi yana sassarfa zai mushe, fuskar ka nake da biɗar na gani, in na ganta shauƙi zai dawo.
Fati Mukutar, mata da miji suna zubar hawaye, ku daina kuka, ku daina kunci, Allah ke magani Fati Mukutar.
Dare ya reskan ban ga masoyi ba, wayo kai cona ina zana kwana. Raina ya zai hanyar nema ban sani ba, bari in yo hange da idona. Sanadin rabo da masoyi ban gani ba, da buɗe ido sai ba ma tare da juna. Shin waye ya ɗauke ka? Ɗan adam ko mutuwa? Mijina dawo na dubi. Mukutar kai mini afuwa, na zamo cikin shaka. Amma Allah ke magani.
Tsakar dare mai ban tsoro, yau na shiga na yi min horo.
Fati Mukutar.
Wani gigitaccen lamari ya sami na nazari. Rayuwa da sarari zamana alkhairi, amma a yau fuska ta gaza annuri. Mai ne ya zama fari, yau ga yunwa da kishirwa sinai mini ruri. Fati a ina kika kwana? Gani a cikin dokar jeji, rayuwa ta na yi mini gunji. Mafarki nake koko da gaske, Allah shi ne masani.
Da aminci, zuciya kai take kallo. Numfashi yana sassarfa zai mushe, fuskar ka nake da biɗar na gani, in na ganta shauƙi zai dawo. Fati Mukutar, mata da miji suna zubar hawaye. Ku daina kuka, ku daina kunci, Allah ke magani Fati Mukutar.
Bakar guguwa mai barna ta taso ba sassauci, ta zo don saka mu a rana, kukan zuciya ne kunci. A yau rayuwa ba maza zo ki dawo.
yanci, dawo
Ke ce zuciya ke kallo, farin wata iya
Yau ban kwana da kai, wayo
daure ka dawo. Bakin zalunci ya sanya muna kukan zuci. Wayo Fati, Fati Mukutar, wayo Fati, Fati Mukutar, wayo Fati, Fati Mukutar. Matata sirrin jikina, mun so juna da amana.
Wayo mijina mai sharan kukana, rashin ka an sani a rana.
Fati sai ki share hawaye, zan kakkaɓe miki ‘yan tawaye. Shin wai mai ya samu alaye? Ba zan bar ki ba har abadan barwa.
Mukutar yau a ina
Wayo Fati.
A rijiya ko a kogi kake.
Wayo Fati.
Rami an hankaɗa ka ka tsallake.
Wayo Fati.
Amma yau muguncin hali ya samu cikin tsanani.
Ranki ne ya riƙa da aminci, zuciya ke take kallo. Numfashi yana sassarfa za ya gushe, fuskar ki nake da biɗar na gani. In na ganki shauki zai dawo.
Fati makutar mata da miji suna zubar hawaye. Ku daina kuka, ku daina kunci, Allah ke magani Fati mukutar. Ranka ne ya riƙa da aminci, zuciya kai take kallo. Numfashi yana sassarfa zai mushe, fuskar ka nake da biɗar na gani. In na ganta shauƙi zai dawo.
Wayo Fati, Fati Mukutar. Wayo Fati, Fati Mukutar. Wayo Fati, Fati Mukutar.
Hakika alaƙata da Muktar tana da ƙarfin gaske. Sai dai kuma na yi matuƙar mamaki da irin waɗannan abubuwa suka dinga faruwa, amma kuma bai sanar da ni. Abin da na sani kawai dai Muktar ya nemi mu bashi hutun sati guda. Kuma a bisa sanin mu da shi, shi mai ƙwazon aiki da shi sama ka bashi ba tare da sai mun san me dalili. Gashi kuma ka zo da wannan bayani.
A duniya. To idan kuwa har haka ne, ina muku tare gida? Tun daga shi kuma kun ce ba ku da. To idan ku har haka ne, ina muku tare shiga? Tun daga shi kuma kun ce ba ku da masaniya a kai. Har ta kai ta kawo, idona yana nuna min wani al'amari mai kama da gizo. Na rasa gane a mafarki ne ko a zahiri na gana da wannan matar da har take sanar da ni cewa Fati da Mukutar suna rami. To idan ku har haka ne, ina Mukutar ya shiga? Tun daga shi kuma kun ce ba ku da masaniya a kai. Allah, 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 muna neman taimakonka Allah. Kai ne mabuwayi babban sarki, kai ne sarki mai cikakken iko. Allah, kai ne masani wanda ya fi kowa sani halin da waɗannan bayin naka suke ciki. Allah, ina roƙonka Allah, waɗannan bayin naka ka kare su shiga haɗari a duk inda suke.
Amin.
Na da shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Allah bayyana su.
Abin ne lamarin daidai ba a cewa komai. Gaba ɗaya ba mu da kwanciyar hankali. Sakatare, ni zan koma.
To shi kenan, Nuruddin.
Sai dai a taya mu da addu'a domin wannan al'amarin gaskiya akwai rudani.
Allah ya bayyana su.
Mu je mana. Ko har yanzu gayi ne da suke ta yi shi ba.
To ba kamar alƙawari za ka tafi da ni ba.
Ofis ɗin tafi da ke? Ke duk yadda kika mun tun jiya dare har zuwa yau da safe wurin ƙarfe 8 yanzu za ki ce duk baki tafi da gani na ba.
To kama alƙawari don Allah ka dawo da wuri.
Zan dawo da wuri, ba ni jaka ta ke dai na san ki in na biya miki zan yi na yi latin zuwa ofis.
To an ji addu'a ta ita ce. Allah ya da kai lafiya kuma ba da sa'a.
To amen. Bye sweetheart.
Bye bye.
To shi kenan.
Nuruddin! Nuruddin! Ka Nuruddin! Ka Nuruddin! Wani irin jahili ne kai, wani irin shashasha ne, wani irin wawa ne kai, da kikin ina ne da lokacin fita na ofis zai yi hauwar kusan ƙarfe 9 saura ba ka wanke min moto na ba, kana jira ne sai na zo na ma magana ka wanke moto, za ka wanke min kenan ko? Ye? Kana nan baki ka mun shiru. Daga ta rufe baki. Dama barin gaya maka, ciki ciki nake da kai. Kai barin gaya ma, ina gama ni zama da kai a cikin nan gidan ya kusan zuwa ƙarshe. Wawa sha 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 ma in cin banza.
Ta yaya za a yi na ha'ince ka?
Tambaya ta ba kake kenan ko?
Ya za a yi na ha'ince ka?
Okay, ina shine nake cewa kana tambaya na ne, kana son gaya ma ne? Bace ka bani wuri daga nan wuri, ka bace ka bani wuri daga nan wuri. Ka kauce ba. Ƙara fitowa kuma zan tafi ofis. Ba ka zo ka wanke moto na ba, ka ga yadda zan tafi. Shashashan banza, shashashan.
San waye ne Muktar, ka yi tarayya da wacce na fi so a rayuwa, don haka na yanke hukuncin halaka ka. Ba na buƙatar ɓata kaina lokaci. Wannan dole.
Ko saki na kai, wallahi ba zan bar gidan nan ba sai dai in zaman yata a cikin gidan nan.
Ke dai baki da kunya, baki da kunya sai da ke wannan.
To kan menene, malam?
Kina fa nan ne ba.
To bari nuna ka da baki.
Eh, za ka faɗa miki baki. Kin nan baki sai na faɗa miki baki.
Saka shi na ji.
Maiya. Zan ɗibi ka bewa ka jiƙa ka bani.
Duk mu sai za a ba.
In ba sa'an kallo bane. Ai ta fi ƙarfin shi. Ni za ka saka kai? Wallahi.
Tasa ne, tasa ne.
Kaka tsara kaka. Rigima mai ta da na zaune yau ko ni ko kai, wani ne zahir bawa.
Zan ballaka wallahi.
Kashe di zane ma babu ɗanka kuma ba ƴata, gaba ba ta ƙarewa, da ni da kai ba ta yankewa. Ɗana ka fito da shi tun jikinka bai zogi ba.
Tasani, oh oh oh. Kar ku sake ayyo muku in gizo mai kan turuwa. Baba ka zam ganewa, bai yi maka laifin komai ba, kuma bai zama mai illa ba, bai zamo marar sana'a ba, ba marar tunani ne ba. Matsalar ku da abbansa ba shi ne yayi sila ba. Dan Allah baba, ka bar ni ina ra'ayinsa.
Yes.
Ni zan fito.
Haka sai ji sa masa.
When you dey laughing na
Ba ai wasan kanin miji ne ma.
Wasan ganin miji? Kai, gaba da baka da hankali, Allah gafara.
Tasani. Ku nemi shirin da hanzari, yana nan fitowa a kasuwa.
Aikin komai sai tunaninki. Yadda rayuwarki take tafiya cikin asara.
Rayuwar Umma da mutuwarta tana hannun Allah, yana hannun.
Rayuwar al'ajabi daban tausayi. Soyayya da saukar kan sakali kan mahaɗarta, toshin tafi da yabawar magana takunsu. Cikin soyayya cike da manyan kalaman ƙauna, matafiya shigar 'yan ƙaunar kallonsu. Ina ribar rayuwar soyayyar waɗannan masoya?
Duk ba zan iya wa'annan abubuwan ba da kika lissafo, Umma, ba zan iya ɗaya daga ciki ba.
Na riga na daɗe da sanin cewa kin riga kin gama mantawa da mu. Kin ɗauki Haidar shine uwarki, shine ubanki, shine dukkan danginki.
Kuka mai aukin hawayen zuba daga idandaninsu. Auren junansu wuƙar yankan jikin junansu.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba daga hannuwansu ba, daga hannun mai isa da ita. Wa kenan?
Kin taɓa ganin wanda aka sauko da ɗa daga sama? Ko kin taɓa ganin ma'auratan da suna kwance akan gado aka ba su ɗa? Ko mai dukiya sai ya nema ko kuma ya gada. Ke bari gaya miki. Ko ɓarawo sai ya tashi ya nema sannan ya samu.
Nafisa, kina da hankali kuwa? Mahaifiyarki ta saki abu, ki ce ba za ki iya yi ba.
Na Haidar. Yanayin ya sha saɓani da irin zungurin. An shaƙi shirin da adon ban ruwan masoya. Gudanar yanayin wayaya kenan ga ɗan tallan ku shaƙata. Na Haidar.
Shekaru da dama rashin ki Nafisa ya sani tunani.
Daga zuciyata Haidar karkasa ne a rauni. Wuri na kaya ban laifi na da ɗan samu sukuni. Cikin damuna ko rani, idaniya ba ta raini. Ka duba girman manzon Allah mu yafa juna ka ji ɗan uwa.
Shiryawa Rabi Arrahus, ɗaukar nauyi Albollywood, ba da umarni Algumsa, labari tsarawa Yakubu M. Kumo.
Nafisa Haidar gafa a tare babatun ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Kamfanin Boli Productions Gombe su ne da wannan shahararren shirin tsararren labari mai ma'ana Na Haidar.
Kin manta da aljanna, Anti Salima? Ba kya tunanin tafi dukkan wa'innan abubuwan da kika ambato muhimmanci?
Aikin banza, aikin wofi.
Ita ko mecece mabayar da juye ga matuhumi? Ku sayo shirin Na Haidar don ganin fitarsu da zance akan labarinsu.
Yaro na, yaro na. Kaka mai da ɗan wani naka. Kama da wani batawa ne. Duk san da kike musu sun fi son wasu a kanki.
Kuncin masoya akan takurar rabuwa, kewar masoya ta rabawar juna ga su, da wani irin matsayi suke takamar tsinka su. Yaya take rayuwar yaƙin tsinka ma'aurata?
Salamu alaikum.
Na Haidar, shiri sabo mai tsarin sha'ani. Na Haidar.
Muddin ba ki rabu da Haidar ina raye ba, ko bayan raina idan kika rabu da shi.
Na Haidar ga irin tsarinsa.